Ba wani wurin ba, a nan Malam Muhammad nan, kun dai san Malam Muhammad nan, shi ya gaya man ɗalibansa, wata ita ma ta tambayi wata da ta haihu ne, sai ta ce mata, wai shi wankan da ake cewa a yi in an haihu, yaya ake yin shi? Sai ta ce mata, ai baya da bambanci da yadda ake yin wankan janaba, illa bambancin niyya. Ta ce to ai ta janaban ma bata taɓa yi ba, ki yi shi yadda kike na janaba. Ta ce to me ya hada ta janaba, ita ba zina ba, bata taɓa yin wankan janaba ba, kuma 'ya'yanta shida. To ya ka gani? Ba mu da alhaki kan wannan mutanen? Mu zauna kawai ba mu karatu, ba ma abun nan din mutane, ba ma nuna mutane. In an zo kawai wasu ce ai ma karatun ya isa, sai dai a tashi. To wani aiki za a yi ga mutumin da to wanda ka zo ma kana mai maganan janaba bai sani ba? Ka gaya man yanda ya san ma fasara kalmar shahada, ya san abin da ke rusa ta, ya san sharuɗanta, ya san cikakken ma'anan ma. Kana tambaya nan yanzu da za ka tsare man nan wurin, ba rena ku ne ba wallahi, amma a kulle ƙofar na a ce yau mutum ya fassara kalmar shahada da kyau yadda aka fassara. In ba ya sa ba, wani ya sai ya ce maka fassara ta babu sarki sai Allah, shine fassara ta. To kuma da za a ce fassara rukunnanta, to mun ji fassarar ta, yanzu rukunnanta guda nawa ne? Sharuɗanta guda nawa ne? Gaya mana abu 10 da aka ce suna warware ta. Duk in mutum yayi guda ɗaya ta warware. Tunda dai an san alwala in an yi akwai abin da ke warware alwala. Ko mutum ya alwala shikenan? Wani sai ya ce a in ka riga kai kalmar shahada shikenan, babu wata magana. To alwala ma in kai shikenan ne? Akwai abin da ke warware alwala. To haka kalmar shahada akwai abin da in an yi shi kuma in an yi ta ba za ta yarda da shi ba, sai ta warware. To kuma dole sai mutum ya san sannan zai iya gane cewa to yanzu bai yi ɗaya ba, ko in yayi ɗayan ya sauri ya dawo yanzu